Bismillahir Rahmanir Rahim. Sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sabo da Kaza wanda Sarayya Gwaram ta wallafa. Washegar da sassafe ya dawo daga motsa jiki, ya shigo min yana sanye da kayan motsa jikin. Kafarsa sanye da rufaffen takalmi, an rubuta sport a jiki. Ina zaune a falo, idona yayi luhu-luhu tamkar matar mamaci. Karan farko da na gan shi na ji har cikin zuciyata bana son ganinsa. Ya zauna yana min tambayar da ta nemi sumar da ni. Menene ya same ki haka gudidina? Na kalle shi, hawaye na goce min, na kasa ce masa komai. Na tuna safiyar jiya Asabar sai da muka yi maganar da yamma zan karɓi girki. Amma ya mutsuke ya kai wata haƙin da yake nawa ne. Har da yamma ma da na kammala snack sai da na yi masa waya akan ya taho min da yogurt, sannan kuma kar ya tsaya a ko'ina, na tarar masa snacks kala-kala. Ashe kuwa babban wulakanci ne ya tambayi ba a san kuka na ko ba a san halin da nake ciki. Ya miƙe ya ce, "Na dai tambaye ki, na fita haƙƙinki." Ya kalle ni ina kuka ya ce, "Dama zan faɗa miki ba sati 2 ya kamata ki bani ba, 4 za ki bani. Kin ga ya zama sati 5 kenan a lissafin kwanaki, kuma 35 kenan." Jarumta ce ta shige ni ta ban mamaki, na zuba masa ido sosai na ce, "Na baka shekara 4 yaya Sadiq." Na miƙe na bar shi a wajen. Ya tunzura sosai ya ce, "Kika sake yi min wulakanci, ni zaki tashi ki bari a wurin, wato kin wulaƙanta ni, kin ci mutunci na a gaban wata ta hanyar neman kai da ni na sati 2. Shine yanzu kika yi na shekara 4 ko?" Na ja tsaki na ce, "Na gama magana Sadiq, na baka shekaru 4 na ce ko, dan Allah ka yi tozarcin da yafi na jiya tsanani kaji." Yanda na kwana ban rintsa ba haka na yi ni ban tsina na komai ba, kuka da sallah kawai nake yi, har dare ban saka ko ruwa a bakina ba. Tashi guda na yi wata irin rama tamkar na shekara ina ciwo. Kwana 2 ina cikin wani irin tsananin tashin hankali. Bana fatan ko maƙiyata ta shiga irin wannan yanayin da na shiga, amma da na tsananta addu'a na fara azumi, a dalilin abincin ba iya cin sa nake yi ba. Don haka sai kawai na ƙirƙiri yin azumi, nake nacin tsayuwar dare, kuma alhamdulillah na samu sassauci. A kwana na 3 na dawo daga asibiti babu jimawa, Munubiya ta shigo wurina, ta ci kwalliya kuma ta yi kyau matuƙa da gaske. Hannunta ɗauke da babbar leda mai kyau da alamu suka nuna daga waje aka taho da ita. Duk da kishinta da yake ci na, da hannu bibbiyu na marabce ta, ina ta yi mata yaƙe bayan na baibaye ta da ruwa da lemu da kuma snacks ɗin da na ɓata lokaci na yi wa Gudale, amma ya yi min tofin alatsi ne. Da muryarta ta gayo da ilimi suka ratsa ta ce, "Maman Amna, bayan sati 2 da kika bani sai kuma kika sake ƙara min wasu sati 2?" Na san dare a zaune na kasa cewa komai illa murmushi kawai da na yi, na zarce da cewa na faɗa masa ban karɓa ba, wancan dai na karɓa kuma na yi godiya, na miki jinjina. Domin ni ba zan iya abin da kika yi ba wallahi, don haka nan da kwana 4 ki shirya karɓar mijinki, na gode sosai. Na yi jarumtar haɗiye komai na ce, "Babu damuwa, aini na baki. Sannan mijina na yi wa alheri don ya san na gode da adalcin da ya yi min a zamanmu." Ta kai samosa bakinta ta ce, "To dai ni ban karɓi wannan ƙarin ba." Muka yi shiru muna kallon talabijin. Muna haka iyalan gidansa suka zo mata, ta ce su iso wajena. Na karɓe su kuwa da girmamawa. Ba su jima ba suka tafi wajenta, yayin da na juyo musu kek ɗin da na yi wanda ya zame min na baƙin ciki. Ta turo min ledar gabanta ta ce gashi, na yi godiya na raka ta har bakin bene sannan na dawo wajena. Na zauna ina mamakin al'amarin Gudale, wato ce mata yayi ni na ƙara masa kwanakin ba wai ƙwace min yayi ba. Na ɗan samu sauƙi amma kaɗan, na duba ledar kayan da na gani na alfarma sun bani mamaki, domin hatta su powers guda 2 ce da kuma dan ƙareren leshi da mayafinsa, ga kuma turaruka da sabulai masu tsada. Na kai cikin durowa na adana da nufin zan nuna wa Sakina. Haka ranar da ya cika sati bayan wancan kwanakin da aka yi cikin yarda ta, ya tattaro ya dawo ɗakinsa na wajena. Amma ko ta kaina bai bi ba, hasali ma yana dawowa yake rufe ɗakinsa. Abin da na fahimta ya ƙudurce sai ya ruɓanya kwanakin da ya ce na yi neman kai da shi, idan kwanakinta ya zo yana rawar jiki zai haye sama. Idan ba dace na yi ba ko gilmawarsa ba zan ƙara gani ba. Haka nake rayuwa, babu wanda na buɗe baki na ce ga halin da nake ciki. Hatta mahaifina bai cika saka baki a cikin al'amarin ba. Sai dai ya zaunar da ni a gaban mahaifiyata ya dinga yi min nasiha da rarrashi akan na sauƙaƙa wa kaina kishin da na sanya a raina nake neman illata kaina. Yayin da mamana take cewa idan kika kashe kanki ko kika haɗu da jinya shi ba shi da asara. Akan me zaki ƙwarzabi kanki irin haka? Sai na kasa buɗe baki na ce ga halin da nake ciki. A shekaru na ƙasa da 30 miji ya ɗauke min kwana haka siddan tsabar ya so wulaƙanta ni.
Na dinga kukan da ya taɓa su, mama da yake mace ce sai ta taya ni. Muka saka baba a gaba muna yi masa kukan da ya kiɗa mashi. Cikin ƙarfin hali ya ce, Halimatu, so kike yi na kasa yin jarumta a cikin zumuncin ɗan uwana? Abban ku duk maganarsa da tunaninsa a kanki ne. Ki yi haƙuri kada ki kunyata shi. Na goge ido na ce na yi baba. Na tashi na tafi babu ko waiwai. Haka abba duk sanda zai ganni sai ya ce, kin kasa yin jarumta ko Halimatu? Nakan ce a'a abba, ai ba ni ma da matsala. Sai da na ga ya tsananta tambayar sannan na ce masa fama nake yi da zazzaɓin dare. Ga ba cin abinci sannan ga kasala, wataƙila dai sai na ga likita an yi min test. Nan da nan na ga ya samu ƙwarin gwiwa har yana addu'ar Allah ya raba mu lafiya. Mun shafe kwanaki muna haka bai waiwaye ni ba, ni kuma na haƙura da shi. Idan girki na ne yana ɗakin sa a garkame, da sassafe zai fice. Idan ya dawo sai ya shige ya rufe. Na tattara na zuba masa idanu, amma abin yana ci na sosai. Na kuma yi alƙawarin babu wanda zan faɗa wannan matsalar, domin ina ganin ba ƙaramar fallasa zan yi wa kaina ba. Babu irin rashin da hilarar da Sakina bata yi min ba akan mecece matsalata nake wannan ramar da ta sanya na yi muni, tunda asali ni mai garin jiki ce. Amma na yi juriya na ce babu komai, kawai zazzaɓi ne nake yi da daddare. Umma kuwa ta dinga farin cikin yadda take gani na, domin haka take so ta ganni cikin tashin hankali ta inda hankalin uwata zai tashi. Tabbas a wannan karan ta yi nasarar ganin mu cikin tasko, domin mama na ma ramar ta dinga yi a dalilin halin da take gani na a ciki, duk da ban taɓa buɗe baki na ce mata ga matsalata ba, amma tana ganin yadda Umma take gayyato ƙawayenta ganin amaryar Gudale. Abin da bata taɓa yi min ba kenan, asali ma bai taɓa zuwa gidana ba. Haka nake rayuwa, babu wanda na cewa ga halin da nake ciki, amma ramar da nake yi ta yi matuƙar damun dukkan ahalina. Bai kula ni ba sai da na yi adadin kwanakin da ya ƙudure, yayin da ni kuma naki kula shi. Idan ya shigo ɗakina zan gaishe shi, amma bana ajiye masa abinci. Haka nan ban yi gigin shigar masa ɗaki ba. Ni ma kuma bana bari ya zo nawa. Zaman yayi tsauri a tsakaninmu, kowa a hasale yake da ɗan uwansa. A haka har amaryarsa ta yi wata 2, amma ni da shi abu kullum sake rikicewa yake yi, domin na riga da na taurare masa irin yadda bai yi zaton zan iya ba. Daidai lokacin kuma ya fara gazgata ni shekara 4 na bashi. Tun yana ganin bai kyautu ya neme ni ba har ya haƙura ya sako ya fara neman shiri. Ni kuma Ubangiji ya sanya min haƙurin da ban yi zaton zan iya yin sa ba akan Gudale. Gaba ɗaya na tsuke zuciyata. Na ƙudure ba zan saurare shi ba. Sai an yi shekaru 4 cif cif. Idan muna da rai kuwa ranar da shekaru 4 suka cika a ranar zan bar aurensa. Zan nuna masa zan rayu ko ba wannan mu'amalar. Zan kuma tabbatar masa na wuce irin wannan tozarcin da ya yi min. Mun riga da mun yi zaman da ya fahimci al'amura na ciki da bai. Ya san abin da zan yi na gaskiya da wanda zan yi da nufin tozarci. Don haka rainin wayo ne kawai zai sa ya ce wai wulaƙanta shi na yi don na ƙara masa kwanaki. Tun yana ganin abin wasa ne har ya sare ya dinga rarrashi na da neman sulhu, amma kowa jikina. Ran nan sai gashi ya ɗauko min Sakina har cikin ɗaki na. Ta kaɗa ta raya na faɗi menene ya haɗa mu, na cibire akan babu komai, shi kuma ya kafe akan fushi nake yi masa. Akan laifin da bai sani ba wai ta bincike ni. Da Sakina ta tsananta sai na faɗi dalilin rashin yi masa abubuwan da ya lissafa, sai kawai na fashe mata da kuka. Bakin ciki ne ya tarnike ni mai tsananin gaske. A dalilin yadda ya taƙarƙare ya ce wa Sakina, ai samsam na canja hali. Tun da ya yi auren nan shi kenan na ɗauki masifa na ɗora wa raina, na dinga mamakin sa na yadda ya lauya zance haka tamkar mace. Haka ni ma sai na haɗiye kukana na kalli Sakina na ce, tun da ya ɗauko ki aikin san ba shi da gaskiya, amma na rufe wannan maganar tun da ya ce masifa na ɗora wa raina. Ki yi tafiyar ki kawai, ki taya mu addu'a Allah ya yaye min masifar da ta dame ni. Ina rufe bakina ya ce, Sakina ba haka za a yi ba wallahi, kashe wannan dambarwar kawai za ki yi tun da ke tana ganin mutuncinki. Ta kalle shi kallo mai tsananin gaske ta ce, me ka yi mata na moriki? Ya ɓata fuska ya ce, idan ina ƙaunar irin hakan da kike yi min shege nake, ta yaya zan ɗauko ki akan fitinar da ta sako na gaba kuma ki zo kina neman yi min bita da ƙulli? Kawai ki zartar mata da hukunci ta zauna lafiya da mijinta, tunda ta gamsu ke ɗin yayarta ce, amma sai ki bararraje kina neman jin ba'asin da bai shafe ki ba. Ta girgiza kai ta ce, Halima ki yi haƙuri kin ji, ki ƙara haƙuri. Na kalle ta nace, ko da idan na yi haƙurin akwai cutarwa a ciki? Ta zuba min ido har sai da na ji a jikina. Sannan ta ce, ban ce ki yi haƙuri na cutuwa ba, amma idan da yiwuwar za ki iya daurewa to haƙuri shi ne ya fi. Na yi yaƙe na ce, to shi kenan maman Nana, na yi haƙuri. Sakina ta ce, na gode miki. Ta tafi ba tare da sake cewa komai ba. Yayin da ya bi ta ina jin yana yi mata ƙorafin wannan ba kashe wuta ta yi ba, ai kamata ya yi ta ce, ni Sakina idan ina da mutunci a wajenki na kashe wannan maganar, kar ki kuma tayar da ita. A yanda na san tana girmama al'amarinki shikenan za ta sassauta ta dawo da walwalarta.
Amma yanzu kin yi magana ba wani motsa kwanji babu jarumta. Ta bashi amsa da cewa ba zan takura mata ba domin ban san abin da kake kunsa mata ba. Ai tunda har ka bari ta fara yi maka irin wannan tutsin, to la shakka zuwa gaba ba za ka ji daɗin ta ba. Ka gaggauta fahimtar al'amura a daidai na moriki. To ba dole ta taurare ni ba, ta dinga yi min iya shege a gaban bare, ta yadda ita ma amaryar za ta samu ƙofar wulaƙanta ni. Tunda kun riga da kun zuge ta ta gane kun tsaya mata, ai ni kam nan kusa ban san namijin da ake cusawa bakin ciki irina ba. Daga haka ban sake jin amsar ta bashi ba, tunda sun fice. Ya jima sosai kafin ya dawo, domin har na kammala abincin da na ɗora bayan fitar su, miya ce kawai ta rage min. Ina kicin ya shigo ta ƙofar kicin ɗin, tunda yanzu an fi shigowa ta ƙofar baya. Ya tsaya dab da ni yana son lallai sai mun kalli juna. Na ɓata rai sosai ba tare na tanka ba. Ya ce babu kyau doguwar gaba, musamman a ce mace ce take yi da mijinta. Na ce ai kuwa bana gaba yaya Gudale, domin kullum sai na gaishe ka, yanzu kuma gashi na ɗora tukunya saboda kai. Dan ka gane tabbas Sakina uwata ce ba wai yayata ba. Ya sa hannu ya murɗe gas ɗin ya ce to zo ki ji, ya riƙo hannuna. Na ce bari na wanke hannuna, ka ga yanzu nan na gama yanka albasa. Yana tsaye na wanke hannuna tas, na goge da towel, na bi shi muka je har ɗakinsa. Ya dinga ɓare-ɓare yayin da ni kuma na yi cak da ni. Da ke a matuƙar buƙatar kasancewa da ni yake, hakan yasa bai tsaya wata wata ba. Na dinga mamakin irin wannan rawar jikin, tamkar baya samu yana sauke lalurarsa. Rabon da ya ɓata lokaci haka a wurina tun ban fara aiki ba, domin a wannan ranar duk wani nau'in da zai yi daɗaɗa min yayi. Duk ƙoƙarinsa na ya samu martani daga wajena, amma ƙememe na ƙi. Hasali ma ban amince ina so ba, ko dan na yi masa afuwa, na dai amince masa ne kawai don ya tabbatar da gaske Sakina tana da mutunci a duniyata. Ɗakina na tashi na koma, na yi kuka mai isata. Domin ji na yi gaba ɗaya baƙin cikinsa ya kama ni, karan farko da na fara jin tsanar al'amarin baki ɗaya. Na jima ina kuka sosai sannan na shiga wanka. Na fito na shirya tsaf da ni, na koma kicin na ci gaba da ƙarasa aikina. Ina shirya abinci a dining ya fito sanye da ƙananan kaya. Wanda ya karɓe shi, kallo ɗaya na yi masa na gane yana cikin damuwa mai yawa. Na ɗauke kaina na ce ga abinci. A sanye ya ce yanzu Gudiyo abin da kika yi min kin kyauta kenan? Na rantse da girman Allah gara a ce baki amince ba gaba ɗaya akan wannan wulakancin. Ya girgiza kai cikin rauni ya ce amma shikenan babu damuwa. Na ɓata rai sosai na ce yo dama ai tunda ka samu irin wanda kake so komai na yi maka ban iya ba, komai na yi zaka ce ba daidai ba ne. Ya tumbatsa tamkar zai fashe, ya girgiza kai ba tare da ya ce komai ba. Ya zauna ya zuba abinci, sai dai cokali biyu kawai ya miƙe ya bar min. Abin ya yi min ciwo ba kaɗan ba, yana fita kuwa hawaye ya goce min, bai sake dawowa ba sai dare. Ya tarar da ni a falo ya kaikaice ya ce, gobe goben nan ki dawo min da Afra gida, domin ai ba bayar da ita na yi ba, da za a riƙe min ita fiye da watanni 3. Kina tashi daga asibitin da kike zarya kullum da sunan aiki, to ki wuce ki ɗauko min yarinya. If not daga ke har Sakinan zan gwada muku iyakacin ku. Na murkuɗa masa baki na ce, yar da baka so ne kake wannan maganar akan ta yanzu ko kunya baka ji ba? Ya shige ɗaki yana cewa, ki bari goben ta yi ba a dawo min da ita ba, ki ga irin kwanjin da zan nuna miki. Ko ba na son ta ai dai ni ne ubanta, kuma ko laulayin da aka yi min kofin na yi cikin ta kadai ya isa a girmama umarni na. Na ƙyale shi, illa iyaka na ƙudiri aniyar ba zan ce wa Sakina ta bani Afra ba, duk kuwa da nima na matsu ta dawo gida, domin yarinyar tana ɗebe min kewa sosai, ta shiga raina fiye da Amna. Washe gari kuwa sai ga Sakina ta kawo Afra da daddare tana cewa akan me ba zan ce ta bani ita ba. Zan tsaya zagaye-zagaye. Hawaye ne ya goce min, na kalle ta cikin ido na ce na rantse da girman Allah maman Nana ban ce komai ba. Ba ni bace, kin dai san shi sarai. Tace share hawayenki, na yarda da ke, shi ma kuma na gode masa tunda har ya kasa zuwa ya ɗauko ta da kansa, ai mutunta ni yayi, shi yasa ya goce ya ce kina son yarki a gabanki. Na kame baki nace ikon Allah yayi Gudale kenan, zai iya haɗa yaƙin basasa wallahi. Shikenan sai Afra ta dawo. Na kuma gane hikimar Gudale ta dawo da yarinyar, domin kuwa na samu sauƙin kuncin da nake ciki. Na dinga ƙyaƙyata dariya kenan idan tana yin gwarancinta, na daina zaman shiru, domin idan tana kusa da ni ina biye mata mu ta hira ina jin nishaɗi mai yawa. Yayin da shi ma zai yi ta kutso kansa a tsakaninmu, na lura yana amfani da yarinyar ne don ya sanya murmushi a zuciyata. Tabbas wani lokacin ina biye masa mu yi hira, amma fa haka siddan ba zan fara yi masa magana ba, matuƙar ba gaisuwa ba ce ko kuma maganar abinci. In ka ɗauke waɗannan, to na ɗinke daga dukkan neman soyayyarsa. Zuciyata ta rinjayar min Munubiya ce type ɗinsa, ita yake so, ita yake gamsuwa da ita, to na bar mata shi.
Ba kuma zan ce ya sake ni ba, sai idan shi ne ya gaji dan kansa. Sannan zan ba shi kaina domin sauke nauyin da Ubangiji ya wajabta min, amma kuma ba shi da alfarmar da zan biyar da shi cikin soyayya da nishaɗi. Tunda na bayan da na wanzu ina yi ba su kuɓutar da ni daga tozarcinsa ba, to kuwa yanzu da yake da wata da yake so take yi masa irin amfanin da nake yi masa, babu abin da zan yi masa na kuɓuta daga wulakancinsa. Wata 3 da yin auren na ɗauki hutun shekara. Kullum ina gida, al'amarin kishin da ya takura ni ya yi matuƙar yi min sauƙi a zuciyata, domin na tattara su na watsar. Hatta lamarin Umma da kullum yake sake tsananta a kaina ya daina damuna. Tunda na fahimci da gaske ta fi son Munubiya a kaina, shikenan nima na jingine ta da dukkan zuciyata. Sai dai gaisuwa da nake yi mata ta girma da arziki. Tsakanina da Gudale kuwa tazara ce mai yawa ya shiga tsakaninmu, domin har lokacin ban sauya masa a sabuwar mu'amalar da na tsiro a tsakaninmu ba. Yayi rarrashin amma na kasa sakewa, matuƙar zai buƙace ni to kuwa la shakka sai dai na zame masa tamkar gunki, dukkan abin da zai yi kuwa abin yana matuƙar damunsa. A kuma wannan lokacin halayyar kowa tsakaninsa da Munubiya ta bayyana. Na farko, ita ba ta son takurar da yake yi na rashin son fita, ita kuwa matuƙar ta raya za ta fita sai dai kawai ta sanar masa za ta je waje kaza da sigar labari, ba sigar neman izini ba. Wani lokacin ma idan yana wajena sai dai mu ji tashin motar ta. Baya ga haka, daga dukkan alamu ba ta iyawa da jarabarsa, domin duk inda nake masa wulakanci ta hanyar zame masa tamkar gunki baya iya haƙura ya ƙyale ni. Sai dai bai taɓa ce min ga matsalarsa da ita ba. Matsala ta biyu kuma, matuƙar ita ke da girki, in dai har ya wuce taran dare a wajen Umma to ba za ta buɗe masa ƙofa ba, sai dai ya koma ya kwana a mota. Domin akwai ranar da ta yi masa hakan, ya kira wayata akan na buɗe masa ƙofar wajena zai shiga ɗakinsa, ni ma fafar naƙi tunda na ji irin nokin ɗin da ya dinga yi mata, amma baiwar Allah nan ta yi fumfurin fus. Sai kuma matsalar da na kasa fahimtar ta, nake kuma jin tsoron na nemi a wayar min da kai. Munubiya wani irin kirki take yi min, girmama ni take yi fiye da yadda take girmama Gudale, ta ja Afra a jikinta, tana kashe mata kuɗi fiye da yadda ubanta yake yi mata. Duk inda za ta je Afra na gaban motarta, ba don ƙarfin soyayyar da ke tsakaninmu da Afra ba, da sai yarinyar ta koma wajen ta tsabar yadda take tattalinta. To sai dai Afra jere take yi a tsakanin sama da ƙasa, domin kuwa ba ƙaramin kulafuci na take yi ba. Ba don haka ba, ai da tuni ta bar ni, domin irin kayan wasa na alfarma da ta tara mata a sama. Duk wanda zai fita wata ƙasar a cikin danginta, saƙon Afra na musamman ne. Daga haka kuma sai ta tsiri zaman wajena. Duk sanda na dawo daga aiki na huta to za ta zo min. Ba kuma ta zuwa hannu kawai, kullum da abin da za ta kawo min na ci ko na amfani. Ni kuma na sake da ita domin ban ga alamun cutarwa a tare da ita ba. Ko wajen Abba za ni sai na ja ta mu tafi tare. Hakan kuma ya sake nutsar da zuciyar Abba, ya dinga murna yana sanya mana albarka, ya dinga gode min yana yaba min. Amma da za mu shiga wajen Umma tare sai ta nuna bambanci, sai ta nuna ita ce tata. Tun Munubiya bata fahimta ba har ta gane, don haka sai ita ma ta fara ja da baya da Umma, domin idan muka je ba ta yarda ta gaisa da Munubiya a falo, sai ta kai ta har uwar ɗaki, tana ta ina ka saka da ita. Babu kunya kuma ni ta bar ni a falo a wulakance, ta dinga tambayar Munubiya me take so, da fatan ba ta da matsala a gidan ko. Akan ido na Umma ta sha faɗa mata ta sake, ita ma matar gida ce. Bayan haka idan an sha gabanta a wajen Abba to ta sani ita ɗin tata ce. Za kuma ta yi yaƙi da dukkan wanda zai musguna wa farin cikinta. A duk sanda na tuna amsar da Munubiya ta kalli idon Umma ta faɗa mata sai na ji faɗuwar gaba don tsananin mamaki. Amma sai Umma ta waske ta yi kamar bata ji ta ba. Ba tsoro bare fargaba ta ce, Umma, ai kuwa Abba uban kowa ne, domin idan muka je gabansa yana mu'amalantar mu daidai da maman Amna. Idan kuma abu zai ba mu ni yake damƙawa a hannuna, ba dan ya daidaita matsayinmu ba, sai dan na ji a jikina ni ma diyarsa ce. Amma duk sanda muka zo nan sai maman Amna ta muzanta, domin ni kaɗai kike mu'amalanta da karamci. Na fara zargin kaina domin ita bata hana abbanta ya karrama ni ba Umma. Da ke akan idona ne sai ta yi mukus, yayin da ni kuma na miƙe na ce na tafi salon. Daga nan na wuce wajen mahaifiyata. Tsananin kiɗimar da na shiga ya sanya na fara rattabawa mama katobar da Munubiya ta yi wa Umma. Cikin san a bar maganar ta ce, Halimatu, babu ruwanki, kada ki saka musu baki a sha'aninta da sarakarta. Ban yarda ba, ban amince ki yi maganar su da wani ba. Ita kanta kishiyar taki, kada ki sake ki yi maganar Umma ko ta su Maimuna da ita. Bareren da munafunci zai fashe ya tashi da ke, ke dai kawai ki zuba musu ido. Kina gefe kina istighfari da hailala. Na ji daɗin yadda kika haƙura, gashi yanzu komai ya wuce. Na yi murmushi a zuciyata, kuma na sani kawai sauƙi abin yayi. Sai kuma matsalar Manu ta biyu da na kasa ganewa, domin bayan wancan kirkin da take min sai take yawan son ta rungume ni.
Kullum ta zo sai ta rungume ni a zuwan oyoyo, sai kuma abin ya zarce da bubbuga bayana cikin hikima. Ban gama fita a wancan mamakin ba sai ta tsari bani wani fik a kunci, tamkar dai gaisuwar Larabawa da ke mu a nan ba ma irin wannan ɗabi'ar, sai abin ya zame min wani iri. Sannan a farkon zuwan ta ba ta yin hakan. Sannu sannu kuma in dai za mu zauna ta dinga murza min hannu tana yaba cikar hannuna kenan, tana faɗin na yawaita yin lalle domin ba ƙaramin kyau zai yi min ba. Kaina ne ya kulle sosai, na kasa fahimtar wannan abu na Munubiya. Shaiɗan sai hasaso min abubuwa a kanta yake yi. Amma tun da bani da tabbas sai nake yi mata uzuri. To amma me sai abin yake sake tsananta har ta kai za ta bar Gudala a sama ta taho wajena. Wani lokacin ya haƙura, wani lokacin ya biyo ta stare min. A fili kuma take faɗin gaskiya Ubangiji ya yi min komai nawa a cike, ga kuma murya mai fitar da amo. Ran da ta faɗa hakan a gaban Gudale ya tunzura sosai, ya ce mata baya so. Ta yi murmushi ta ce, zuwa yanzu ya kamata a ce ka gama fahimtar ina yaba abin da ya yi min ne babu jin kunya, ina kuma bagarar da abin da bai yi min ba babu jin nauyi. Ya nuna ta da yatsa ya ce, na faɗa miki da babban murya bana so ko? Amma idan baki yarda ba to ki ci gaba, kuma ki sani ba zan miki haƙurin da kullum nake yi akan ki ba. Matuƙar kika tsari yi min irin wannan iya shegen akan Gudiyo. Ta taɓe baki ta ce, Sadiq kenan, mamaki kuma na nawa? Ai san yanzu nake ganin gaskiya kaddara ce ta zaɓo maka manyan matan da ba su kamace ka ba. Musamman maman Amna yadda take da babban zaure, ya cika sosai tamkar zai fashe. Amma ya kasa cewa komai, ya miƙe ya fice da alama wajen Umma ya nufa. Ta yi tsaki ta ce, Mommy's boy, yayin da ni kuma na sake tsorata da al'amarinta, na kuma sake fahimtar zaman nasu ya fara tsami. Amma shi da Umma sai faman ɓoyewa suke. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.